Akwai irinsu kashi na shida. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akwai Irinsu, littafi na shida. Littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda sauke idanuwanta ta yi akan Abba, ta miƙe a hankali ta isa gabansa, ta rusuna da ladabi ta ce, "Sabahul khair, Abba." A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Murmushi ya yi ya mayar mata da raddi da "Sabahul nur. Ya kika tashi, ya kika kwana, ya kwanan baƙunta? Yau kin yi kwanan garinku ko? Garin da aka bar da ke tun kina ɗan ‘yar ɗanya a cikin mahaifa. Baki ƙara shigo shi ba sai da aure ya dawo da ke." Idanuwanta ta sauke akan Abdulkadir da yake ta guzurin murmushi da ƙafa yana zungurinta. Ɗaga mata gira yayi ta yi masa murmushi tare da cewa, "Ina kwana." Noƙe kafaɗa ya ce, "Ba haka ake gaisawa da miji ba, bari ki gani." Saukowa ya zauna kusa da ita, ya saka hannuwa ya kamo kanta ya ɗago fuskarta, kawai ba ta yi aune ba ta ji bakinsa a cikin nata. Gurin ya ɗauki tafi Abba ya ce, "Da kyau son, kai malami ne na ƙwarai, gara ma ake yi mata practice, za ta yi saurin hadda." Kunya kamar ta nutse gaba ɗaya ta tura kanta a cikin cinyarta, ji take kamar ma ƙasa ta tsage kawai ta shige, tsabagen kunya. Hajiya Nuratu ce ta ce, "Haba ranka shi daɗe, ka biye wa shirmen Abdul, duba yadda kuka saka ta a cikin kunya." Dariya Abdulkadir ya ce, "Ya Hajja, ya ina ta ta fara jin kunya bayan bata fara yawo da tumbi a gaba ba yana rinjayarta. Ai ba maganan kunya." Jifansa ya Hajja ta yi da murmushi. Sai mata murmushi ya ce, "Saura ƙiris yanzu dai Abba mu yi magana ta gaskiya. Yaushe za ku bani matata? Allah jiya kwanan wahala ne fa, ina jin ina ma ina da mata, amma na kwana ina ta hugging pillow ni kaɗai." Hararsa ya Hajja ta yi tana miƙewa ta ce, "Da Abba yake cewa sati 2 a yi biki, wallahi babu ruwana, wannan jarababben ɗan naka za ku yi biki amarya da ciki kuwa." Sake ɗago kanta Rafi'a ya yi ya ce, "Wai haka ‘yar matata, za mu yi biki da ciki a jikinki?" Tsam ta miƙe ta rufa ya Hajja baya. Ya Hajja ta yi murmushi ta ce, "Haka nake fama da Audu, ba shi da kunya, sai dai ki haƙuri. Ya samu ɗaurin gindin abbanku, baya masa faɗa, komai yayi shi daidai ne." Ƙas ta yi da kanta kawai tana wasa da zayyanar Ƙur'anin da ke hannunta ta ce, "Amma ya Hajja, Momina za ta zo ta ga gidana ko?" Dafa ta ya Hajja ta yi tana share mata hawaye ta ce, "Audu baya son kuka Rafi'a, ki daina, Momi ba za ta zo yanzu ba domin dai tana kan zafi, amma dole wata rana da kanta za ta zo inda kike don kina da gaskiyar ki, aure shine darajar ki, duk wata ɗiya mace shine ma darajarta. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum na ƙwarai ya zo neman aure gurin ku, ku bashi. Kin ga ashe ma'aiki ya fi cancanta da mu kyautata mu yi masa biyayya fiye da kanmu da iyayenmu. Surukata, ina alfahari da samunki, ke ma ki alfahari da zamowa ɓangare na zuri'ata, kuma ki yi biyayya, mu Kanurai muna son mace mai biyayyar aure, tana samun girma da martaba, da kaina zan taya ki saita rayuwarki tunda ke ɗin kin kasance farin cikin ɗana." Kama hannuwanta ta yi sai da ta kai ta har ɗakin da aka bata na part ɗin Hajiya Nana, sannan ta fito da ita. Ta fito ita kuma ta cire hijab ɗinta ta kwanta, bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Sai da ta ji ana ta taɓa filo wanda take kwanciya kai sannan ta buɗe idanuwanta. Ganinsa tsaye sa ta saurin tashi zaune tana gyara rigarta da ta lura idanuwansa akan tsantsan tsantsan nonuwanta suke. Ta ce, "Yaushe ka shigo?" Zama yayi yana sauƙi numfashi ya ce, "Na jima ina kallon baiwa da kyautar da Ubangiji ya yi mini na zuƙaƙƙiyar mace kamar ki. Tsintar dami a Kala Nur, wai ya aka yi ma duk alhazawan nan na Kano suka kasa yin ram da ke har sai da na zo na ɗauke ki?" Ƙasa ta yi da kanta, ya miƙe ya ce, "Okay, za ki bani amsa a special night ko?" Da haka ya ajiye mata sabuwar waya ƙirar iPhone ya fice abinsa. Ta bi shi da kallo kamar ma ta kira shi, amma miskilancinta ya hana ta. Har ya fice ta ɗauki wayar tana dubawa, da ke irin tata ce, amma wannan babbar tata ce. Bata sha wahalar sanin kanta ba. Ta shiga wajen saƙo ta fara rubutawa kamar haka.
Tabbas godiya, jinjina da karramawa sun tabbata ga Allah da ya ƙaddara min ganina a da'irarka a matsayin matarka ta sunna. Ina fata Ubangiji ya bani ikon yi maka biyayya kamar Sayyidatuna Rabi'atul Adawiyya. An gazo ƙofar da aka yi ne ya sa ta miƙewa da sauri tana jiran ta ga waye wannan yake abu kamar taɓaɓɓe. Wata matashiyar kyakkyawar budurwa ce sanye da ƙananuwan kaya, riga top iya cibiya da wando tirikwata da ya kama jikinta sosai. Tsaye take jikin ƙofa, idanuwanta na tsiyayar da hawaye, ta ce, "Tabbas rai yakan yi motsi a lokacin da zuciya ta gamu da irin mafarkinta. Rafi'a 'yar karuwa, haƙiƙa kin shammaci rayuwata, kin sanya ni cikin taskun rashin masoyi. Ban san shirinki ya kai haka ba sai da na tsinci labarin wai an ɗaura aurenki da Abdulkadir. Matashin guy ɗin da na shafe tsawon rayuwata ina yi wa ƙaunarsa hidima da biyayya, ashe ke ce takwabin yanke farin cikin rayuwata." Takawa ta yi zuwa cikin ɗaki, ta isa gabanta tare da dafa kafaɗar Rafi'a, ta yi murmushi ta ce, "Ban karaya ba, kamar yadda ke ma da kika ƙetaro gonata ban ga alamar rauni ko karaya daga yanayinki ba. Rafi'a, zan shayar da ke mamaki kuma zan tabbatarwa da mijinki na wuce wulaƙanci ɗa namiji, na wuce wulaƙancin ɗa namiji, ballantana har ya ci amanata. In ya zo ki sanar da shi Bili ta zo taya ku murnar aure." Tana ida furucinta ta fice, Rafi'a na binta da kallo, kalmomin da ta yi amfani da su duk sun bi sun taɓa zuciyarta. Sai dai kalma ɗaya ta fi kowace dukan ruhinta, Rafi'a 'yar karuwa. Ya aka yi ta sani? Tambaya mara amsa shine dalilin da ya sa ta koma ta kwanta tare da haɗe hannayenta a ƙirji. Bayan ɗan lokaci ne masu hidimar abinci suka fara shigowa da shi. Hajiya Nana na biye da su, ta zauna suka ƙara gaisawa, ta ce, "Na san za ki iya yi mana baƙunta, shi yasa na biyo su. In kuma kin ƙi, na kira mijinki ya zo ya ciyar da ke." Ƙasa ta yi da kanta kamar ma ta haɗiye maganar ta, amma ta kasa, ta dake ta ce, "Gana Hajja, wace Bili, me yake alaƙarta da Nur?" Daga yanayin Gana Hajja ta fahimci ba ta so ta san wani abu tsakanin Bili da Abdulkadir. Amma da ke Kanuri babu ƙarya, nan ta gyara zama tana haɗa mata abun karyawa ta ce, "Bili ba ta jin magana, wato duk irin kashedin da ya Hajja ta yi mata shine sai da ta zo ta yi abun da za ki fahimta ko zan sanarwa da Solda kuwa za ta gane kuranta. Kin ga kar wani tsakaninsu ya dame ki, ita ɗin 'yar ƙanwar ya Hajja ce. Mahaifiyarta ta rasu tun tana ƙarama, shine ya Hajja ke riƙonta. Ta daɗe tana nuna Audu soyayya, shi kum ba ta gabansa. Ƙarshen nan ne ma fa da ta sanar da ya Hajja, ita kuma ma ta faɗa masa, ya kama ta yi mata mugun duka, ya ce uba me zai yi da ita, ragowar masu gadi. Har yana cewa idan aka ƙara masa maganar ta in ya koma gurin aiki sai ya ɗauki shekara 10 bai dawo ba. Tun wannan lokacin Abba ya ce ta nemo ya nemo mata ya nemo mata. Hakan an ɗauki wajen shekara 2, ganin ya koma yana ɗan kula ta, sai ta yi tunanin ko ta fara samun karɓuwa ne. Kwatsam sai ya zo da maganar aurenki ya samo mata kamar yadda aka bashi umarni. Ranar yini ta yi tana kuka lokacin da ta ji iyayenki sun yi miki miji har fati ta yi, kuma babu zato Alhaji Gana ya kira mu yake sanar da mu sun je Lagos gurin mahaifinki, sai suka ishe ashe classmate ɗinsu ne da suka yi karatu tare, kuma abokinsu ne Abdulkadir da ya ɓata shekarun baya. Dukkaninmu mun san Abdulkarim Abba ya fi kowa jin daɗi, domin shi dama babbar damuwarsa kar Audu ya ɗauko 'yar ƙananuwan mutane. Ko da ya sanar da Alhaji Jafar ya aminta da auren tunda dai kina so, amma yana neman alfarma in dai an shirya a ɗaura auren, in ya so daga baya a yi biki a kai ki gidanki, domin shi ba zaman ƙasar nan yake yi ba, ya fi zama ne a Australia. Shi ne ba tare da sanin kowa ba aka ɗaura aure, hatta Audu bai sani ba, sai bayan an ɗaura aure ya kira shi yake sanar da shi. To shi ma fa ya dinga hauka, ban san za ta shigo ma cikin nan har ta miki wannan abun ba. Mijinki ya kafa mata doka, shine ma bata ji ba ko har da zuwa ta zo ta yi wannan aikin, to sai na sanar da shi. Ƙasa kawai ta yi da kanta tana cakalar breakfast ɗin da ke gabanta. Ita dama ba ma'abociyar yawan cin abinci ba ce. Bayan kammalawarta ne Gana Hajiya ta fito tana cewa, "Ki gama shirinki, yanzu Manguru za ta iso."
Bata san wace hakan ba, shine yasa ta komawa ta kwanta kawai. Wajajen ƙarfe 12 aka buɗe ƙofar aka shigo. Gana Hajja ce da ya Hajja da wata mata suke zaune, suka zauna a saman gado. Ya Hajja ta ce, "Wannan amaryar Ami ce da aka ɗauro aure jiya. To kin san dama auren ya zo da ƙura, shi yasa ba a samu an shirya muku ita ba, muka taho da ita. Don Allah ki yi mata gyara ciki da waje fiye da yadda kika yi wa Amina da Salma, domin su fitar da su muka yi muka ba wa wasu, ita kuwa tamu ce, amfanin gida amfanin kai da kai. Amfanin namu ne." Jinjina kai Munguru ta yi ta ce, "Baki da matsala ya Hajja, Ami namu ne. Dole sai mun yi babban aiki akan amaryarsa." Da wannan ya Hajja ta fice ta bar su a can. Goge can, jiƙa can, markaɗe can, gyara can, yi wannan. Kuma kun san abubuwan mata, abubuwan ku, kuma kun san yadda ake gyaran ciki da waje ɗin. Mu ma fa yanzu fa bara dai na yi shiru, zan ba ku labari a gaba. To a taƙaice dai aka dinga yin abubuwa daban-daban kala-kala ta ko'ina, ba a bari ba, ba a bar baya ba, ba a bar gaba ba, ba a bar ciki ba, ba a bar waje ba. Aka kwashe kwanaki 10 ana yi. Cikin kwana 10 nan tsakanin Abdulkadir da Rafi'a babu wanda ya ga juna. Ya yi nacin har ya gaji, ya haƙura ya daina kira. Yau tun safe suka fita da Gana Hajja, ba su suka shigo gidan ba sai magariba. Tare suke da Salma wajen lalle suka je, da ke ranar Juma'a za su fara biki, Lahadi aka yi amarya ɗakinta. Suna shiga harabar gidan suka ganta cike da motocin Air Force. Gabanta ya faɗi domin dukkanin shirinsu bai nuna zama suka zo yi ba. Zagaye kawai suke yi a gidan. Ƙarasawa fakin suka yi suka fara fitowa. Idanuwanta na kallon inda ta hange shi naɗe da hannu a cikin kakin sojoji. Fuskar nan babu alaman wasa. Duk da tana yawan ganin sa a hoto cikin uniform, yau sai ta ji ya yi mata wani mugun ƙwarjini da sai da ta ji ƙirjinta ya buga. Kuma ta lura duk da cewa akwai glass a idanuwansa, gaba ɗaya hankalinsa akan motar tasu yake. Ba ta san an buɗe mata ba sai da ma ta ji Salma na cewa, "Anti Rafi'a, ki fito mana, da alama akwai ƙura a gidan nan. Na ga boss ya kasa ya tsare." Fitowa ta cikin yingar yanayinta na halitta, idanuwanta a ƙasa yana a kansa. Ya zare glass na idanuwansa ya sake saita inajinsu a kanta. Ta yi ƙasa da nata. Ya Hajja ta fito da sauri tana cewa, "Da ma ka tafi ka barta ya fi maka sauƙi Abdulkarim. Abdulkadir, ba za ka tafi da yarinyar nan ba, in ka samu hutu ka dawo ka ganta." "Haba, yaushe ma zan yadda ka tafi da ita ka wahalar da 'yar mutane? Kai ba rarrashi ka iya ba. Ita mace a wannan matakin kulawa take buƙata." Tana gama magana tana jan hannuwan Rafi'a. Daidai lokacin da ya iso gare su, har yanzu idanuwansu a kanta yake. Ya buɗe idanuwansa tare da buɗe bakinsa ya ce, "Come on, my wife." Ya yi maganar muryarsa a shaƙe, alamar da take nuna yana cikin matsananciyar ɓacin rai. Haka kawai ta samu kanta da kasa musa masa, ta cire hannuwanta daga na ya Hajja ta faɗa jikinsa. Hannunsa ya sa ya rungumo ta sosai yana sunsunar jikinta tamkar maye. Ƙamshin turaren gab-gab da aka shafe kwanaki ana turara ta da shi yasa yana ratsa kwanyar tsakiyar kansa, yana sake shigar da shi wani yanayi na mugun buƙatuwa da mace. Da murya mai rauni ya ce, "Ya Hajja, bari na buɗe miki maganar nan ki fahimci yadda take. Ba zan iya riƙe kaina na watanni 6 ba. Kar ki yi consider da yadda na yi a baya. Da bana da aure, dole akwai bambanci. Allah shi ke jujjuya al'amuransa. A baya feeling ɗina mai rauni ne, domin dai na san duk inda zan shiga na fita ba a cikin ahalina zan saka sha'awata ba. Yanzu kuma Allah ya sanya ni cikin mazan Yanzu kuma Allah ya sanya ni cikin mazan da ya ba wa damar hutawa daga ahalinsu. Ya Hajja, ban hana ku bikinku na bidi'a ba, amma ku bar ni na tafi da ita, in ya so sai ku yi a haka, ni kam dai ina buƙatar matata. Idan kika hana ni tafiya da ita, duk halin da na shiga kina da kamasho." Yana faɗar haka ya saki hannuwan Rafi'a ya juya. Ta riƙo hannuwansa cikin tashin hankali ta ce, "Nur, don Allah kar ka tafi, wallahi zan bi ka." Juyawa ta yi da sauri ta kalli ya Hajja da Abba da Gana Hajja da Kaka Fanna. Ta yi ƙasa da gwiwarta cikin kuka ta ce, "Na sadaukar da duk wani farin ciki na domin ina son shi.
Na rabu da garin da aka haife ni, na girma, mahaifiyata, ƙawayena da komai nawa, hatta aikina na ajiye saboda Nur. Na yadda na mutu akan shi domin shi ɗin rayuwata ne. Ya Hajja, na gode, na san kin yi ne don ki sama min farin ciki da mu mina ta kasa sama min. Tabbas kin cika uwa ta gari wadda ba za ta ji kunyar Ubangiji ba ranar da zai tambaye ta game da kiwon da ya bata a duniya. Sai dai ina mai jin kunyar watsa miki ƙasa a ido dan zaki ga kamar ma na yi. Wallahi na fi son mijina fiye da kaina. In dai Abdulkadir zai rayu cikin farin ciki in ya tafi da ni, ni na haƙura da tawa farin cikin, ko ma menene zai biyo baya zan bi shi, ko da ma ba zan dawo da rai ba. Please Abba, don Allah, ya Hajja, ku fahimce ni, ku fahimci abin da nake nufi. Rungumota ta ji an yi, ta ɗago idanuwanta tare da buɗe shi kan ya Hajja da idanuwanta yake tsiyayar da hawaye. Ita kam tunda take ganin soyayya bata taɓa ganin pure love kuma true irin wannan na Rafi'a wanda take wa Abdulkadir ba. Wannan ita ce mace ta gari. Jin saukar hawayen ne yasa ta ɗagowa za ta yi magana, ya Hajja ta rufe mata baki ta ce, "Bana baƙin ciki ba, hawaye na ba na baƙin ciki ba ne, don godiya ga Allah da ya karɓi addu'ata da na shafe shekaru ina wa yaran nan, ya ba wa Abdulkadir mace kamar ki." Kamo hannuwanta ya janye ta a jikinta, ya Hajja ya janye ta a jikin ya Hajja ya ce, "Zaki albarka matata, yau kwanan Port Harcourt za mu yi cikin farin ciki. Gana Hajja, ke ce mai masaukin mu, a haɗo mana komai namu za mu wuce." Murmushi Abba ya kira su zuwa falonsa, ya zaunar da su, ya yi musu nasiha mai shiga jiki da ratsa zuciya. Gaba ɗaya jikinsu ya mutu, musamman ma Rafi'a mai raunin zuciya. Hawaye idanuwanta wani na korar wani. Sun ɗauki lokaci sannan ya yi musu izinin tafiya. Lokacin komai nasu an musu a mota an sanya. Sai a lokacin ne kuma zuciyarta ta karye, ta fara wani marayan kuka. Ya janyo ta jikinsa, motocin suka lula saman titi. Sautin kukanta na ratsa zuciyarsa, ya shiga shafa bayanta a hankali yana sauke mata numfashinsa a kunnenta. Sun jima haka kafin nan ya samu ya haɗa kalmar, "Ban son kuka Nur, kina tare da ni, me kike wa kuka?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ina tsoron ranar da zaka juya min baya. Na ɗauki amanar rayuwata gaba ɗaya na damƙa a hannunka. Bana da wani gata saman naka Nur. Idan na rasa gata da kulawa a wajenka, rayuwata za ta rasa amfani. Zan gwammace gara mutuwa da rayuwa da rashin sa'a." Haɗe bakinsu ya yi guri guda, ya fara tsotsar bakinta da wani salo mai tafiyar da ruhi. Hannunsa a saman bayanta yana yi mata tafiyar tsutsa inda gaba ɗaya kasala take dirar musu. Ya sake shigar da ita jikinsa yana zura hannuwansa a cikin hijab ɗinta yana yawo da shi kowace gaba ta jikinta. Cire bakinta ta yi daga nashi, ta kwantar da kanta lub a ƙirjinsa, tana jin yadda yake yawo da hannuwansa a cikin, ya dire su a ƙirjinta, ya ɗago fuskarta, ta buɗe idanuwanta suka haɗa idanuwa, ya ɗaga ta, ya ɗaga mata gira alamar neman yardarta. Daidai lokaci ɗaya ya ɗora hannuwansa a kan nononta. Girgiza masa kai ta yi da sauri, ya yi murmushi ya ce, "Zuwa anjima." Ƙwalla ce ta kawo idanuwanta ta shige jikinsa sosai, ta ce, "An ce da zafi Nur, wai da gaske ne?" Saurin saita natsuwarsa yayi ya ce, "A'a Nur, ni special ne, ba za ki ji zafi ba, za ki ji kamar shigar ruwan sanyi cikin maƙogwaro, kin ji?" Kallon cikin idanuwansa ta yi tamkar doluwa, ya ɗago mata gira. Ya ɗaga mata gira, ta sauke idanuwanta ta ci gaba da wasa da button na rigarsa har suka isa airport. Jirgin su ya ɗaga sai Port Harcourt. Lokacin da suka isa bacci take yi, iskar da ta ji na shigar kunnenta ita ne ta farkar da ita. Ya kama fatar kunnenta ya ɗan ciza ya ce, "Kin ji ƙirjin soja mai daɗi, kin kama bacci, oya go outside." Miƙewa ta yi bayansa yana riƙe da hannunta har gaban motar Christic yana janye da jakunkuna na kayansu suka nufi motar Barak. Suna shiga ta tashi suka ɗauki hanyar baƙuwa. Baƙuwa ta zama a garin da tun da take bata taɓa tunanin zuwarsa ba. Ashe haka garin Port Harcourt yake, gari mai kyau da ni'ima. Gaskiya Najeriya akwai albarka. Ubangiji ya azurta mu da yanayi mai kyau, sai dai mun kasa cin moriyar hakan saboda rashin dace da shugabanni na ƙwarai. Sun yi tafiya mai tsawo sannan suka isa bariki. Tun a gate ta fahimci ba ƙaramin mutum ba ne shi, duba da yadda karatun sojoji suke Oke ƙananan sojoji suke ta girmama shi. Wani gida ne zagaye da sojoji suka nufa. Wasu masu jiran gate ɗin suka wangame shi suka shiga Direban ya yi fakin, aka buɗe ƙofofi suka fita. Ya janyo ta jikinsa yana cewa, "Wannan shine gidanki a Port Harcourt. Yawancin rayuwata na fi yin ta ne a nan. Yanayin rashin tsaro da ake fama da shi a state ɗina shine ya sa ni neman alfarma aka mayar da ni can. So yanzu sun sake dawo da mu nan Nur. Na so mu yi koda wata 2 ne a Maiduguri kafin mu taho, hakan bai samu ba, kuma sai na ji daɗin wannan tahowar tunda dama gana Hajja ta sanar da ni Bili ta fara baki ciwon kai. Kin ga ta ƙari haukanta ta gaji ta haƙura, tunda dai me ni ta ɗauke ni. Mun yo gaba, insha Allah da baby za mu koma musu, ba za su ƙara ganin mu ba." To, babbar magana. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.